Da ganin hange da tsinkayar ajiyar Allah da ya yi a cikin Annabi Yusuf alaihi salam, cewar annabin Allah ne, manzo ne za a yi. Don haka shi ya ba shi kulawa ta musamman. Wannan shi ya ja masa hasada da ƙyashi daga wajen 'yan uwansa. Yanzu shi suka ɗau mataki akan yaya za mu yi mu raba Yusuf da babanmu, mu ɓatar da shi, babanmu ya ma bar ganinsa, shi hankalin shi ya kau daga kan Yusuf ya koma akan mu. Shi suka zo wajen Annabi Yaqub suka ce, ya baba, abinda muke so, dan uwan nan namu Yusuf, arsilhu ma'ana gadan, gobe in za mu je kiwo ka bar shi ya tafi tare da mu, za mu je mu riƙa kiwo kuma muna wasa tare da shi. Shi suka ce, in mun je baba, kar hankalinka ya tashi, za mu kiyaye shi. Shi Annabi Yaqub alaihi salam ya ce musu, inni la yahzununi, ni yana bata min rai in barku an tazhabu bihi, ku tafi da Yusuf, wa akhafu an ya'kulahu dhi'bu, ina tsoron karkeci ko kura ya canye Yusuf, wa antum anhu ghafilun, a daidai lokacin da ku kuna can kun rafkana kuna wasa, ba ku kula da shi ba, har wata dabba ta zo ta cinye mun shi. Wannan maganan da Annabi Yaqubu ya faɗa, shi Allah ya jarrabe shi. Shi Annabi Yusuf ya ɓace ba tare da shi ɗan Annabi Yusuf ya ɓace tsawon shekara 40, bai san inda Annabi Yusuf yake ba. Yanzu ana nan ana nan, bayan lokaci, she ‘yan uwan Annabi Yusuf kinnan suka sake dawowa wajen baban nashi. Yanzu suna neman ya sake ba su ƙanan Yusuf kamar yadda ya ba su Yusuf a wa'ancan shekaru da suka wuce a baya. Amma shaidai Annabi Yaqub ya ɗau darasi daga abin da ya faru a baya, she bai sake maimaita irin abin da ya yi a baya ba. Yanzu kam she ce musu, a bal sawwalat lakum anfusukum amran, da kuka zo yanzu kuna so na baku ɗan uwan Yusuf Bunyamin ku tafi da shi, zuciyanku ya raya muku wani abu, akwai abin da kuke so ku yi. Yace amma fa sabrun jamil, yace zan yi haƙuri, haƙuri mai kyau. She Annabi Yaqubu ya ƙara, she yace asallahu, ina kyautata ma Allah zato, an ya atiyani bihim jami'an, Allah ya dawo min da su dukansu gaba ɗaya. Ma'ana da Yusuf da ya ɓace yau shekara 40 da ɗan uwansa Bunyamin da kuke so ku ɗauka a yau. To a yanzu a wannan karon da Annabi Yaqubu ya mai da al'amari ga Allah, ya sa Allah cikin al'amarin, me ya faru? Shi Allah maɗaukakin sarki ya dawo masa da biyun duka gaba ɗaya, ya dawo masa da Annabi Yusuf, kuma ya dawo masa da Bunyamin, kuma bayan Allah ya karrama su, ya ɗaukaka darajarsu, ya ba Annabi Yusuf annabta, ya ba shi manzanci, kuma ya ba shi faɗa aji a cikin masarautar Misra. Ku dubi dogaro ga Allah, ku dubi riƙo da Allah da kuma neman tsaro a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka, ihfazillaha tajidhu tujahak, ka kiyaye Allah, ka kiyaye dokokin Allah, to za ka samu Allah a duk inda kake. ‘Yan uwa masu albarka, yana daga cikin riƙo da Allah. Wata rana lokacin Hajjaj bin Yusuf Thaqafi, ku dubi Hajjaj. Hajjaj wani mutum ne da ya yi mulki, mulki irin na kama karya, mulki irin na zalunci, wanda a zamanin Hajjaj bin Yusuf ya sa rigar sarauta kuma ya sa rigar malanta. Shi ne sarkin, kuma fatawar shi ke fatawa, ko haram ya ce ma halal, ba malamin da ya isa ce wannan abin ba halal ba ne. Ana nan ana nan, akwai al'imam Hassan al-Basri rahmatullahi alai, yana daga cikin malaman da ke gwagwarmaya da Hassan da Hajjaj bin Yusuf, da kuma saba ma ra'ayinsa so da yawa a duk inda Hajjaj ya yi kuskure. Wata rana shi Hajjaj bin Yusuf ya tura wa Hassan al-Basri rundunarsa don a kamo shi. Da Hassan al-Basri ya ji labari, shi ya ce, to yanzu kam ƙarshe ya zo, Hajjaji ya turo runduna, na tabbata yanzu kam kisa ne. Yana cikin wannan tunanin, nan da nan shi Allah ya jefa masa tunanin Allah a cikin zuciya. Hassanul Basri shi ya koma zuwa ga Allah da wasu kalimomi da wata addu'a da ya karanta. Ana nan bayan ya ƙare karanta wannan addu'an, shi tashi. Bayan an kawo shi a fadar Hajjaj, shi da kansa shi ya shiga fada. Hajjaj ibn Yusuf yana ɗaga kai Suka yi ido huɗu da Hassanul Basri, she kama shi, she rungume shi. Wanda ya ce a kamo mai shi don ya kashe shi ba, she kama shi ya rungume shi. Ya ɗauko turare shi da kansa ya shafe masa gemunsa da turare, ya sumbace shi a ka, ya ce masa: "Fita ka tafiyarka, Allah ya kiyaye ka, Allah ya tsare ka." Yanzu can a hanyar Hassanul Basri wajen fitowa, shi ya haɗu da shugaban shundunar fadar Hajjaj ibn Yusuf. Abin shi ya bashi mamaki, ya ce: "Mutumin da aka tura mu mu kamo, kuma mun tabbata da kashe shi za a yi, amma gashi nan sarki ya rungume shi, ya sumbace shi, har ya shafa masa turare, kuma ya masa bankwana."